To a lokacin yaƙin Yarmouk, a lokacin akwai jagororin yaƙin su biyar. Akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, akwai Yazid ibn Abi Sufyan dan uwan Muawiya, akwai Shurahbil ibn Hasana, akwai Khalid ibn Walid, akwai Iyad ibn Ghunm al-Fihri. Waɗannan su ne jagororin yaƙin. Sai Sayyidina Umar ya rubuta musu cewa idza kana qitalun fa alaikum Abu Ubaida. Lokacin Sayyidina Umar, idan yaƙi yayi yaƙi, fa alaikum, an fara shi lokacin Sayyidina Abubakar amma an ƙara shi lokacin Sayyidina Umar. Yace in yaƙi yayi yaƙi to ku nemi Abu Ubaida ibn al-Jarrah dan ya kawo muku ɗauki. To shine da yaƙi ya kicime sai suka rubuta wa Abu Ubaida cewa innahu qad jasha alaina al-maut, mutuwa fa ta tunkaro mu gadan-gadan saboda abokan gabanmu sun fi mu yawa, saboda haka muna neman ka kawo mana agaji. Sai ya rubuta musu shi Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ko sai yana daga cikin al-mubashirin bil janna. Sai ya rubuta musu yake cewa a takardar ku ta same ni, kuna neman in kawo muku agaji, to zan nuna muku wanda nasararsa tafi kowace, sannan kuma rundunarsa tafi kowace runduna ƙarfi, shine Allah azza wa jalla. Yace ku nemi nasararsa, ku nemi nasara a wajensa, ku nemi taimako a wajensa. Yake ce musu fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad nusira yawma badrin fi aqalla min iddatikum. Allah ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama nasara a ranar Badar, alhalin yawansa bai kai naku ba. Fa idza atakum kitabi hadha faqatiluhum. Idan kun samu takardar nan tawa kawai ku auka musu da yaki, wala turaji'uni, kada ku sake dawowa ta kaina. To shine shi Iyad ibn Iyad al-Ash'ari yake cewa sai muka shiga yaƙi da su, muka yi ta fafatawa har sai da muka kai su ƙasa, sai da muka raka su farsahi 4, wato mil 12 muna fatattaka su. Allah ya ba su nasara. Saboda haka kaga ashe ba kawai da yawan adadi da yawan makami ake samun nasara ba, ana samun nasara har ila yau da kwama Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma neman taimakonsa. Yaƙin Badar wanda ya faru a gurin da ake kira Badar. Badar guri ne a cikin ƙasar abin nan tsakanin Makka da Madina. Guri ne a tsakanin Makka da Madina. Asalin ta rijiya ce ta wani mutum da ake kiransa Badar, shine ake kiran rijiyar da sunansa, ake ce mata rijiyar Badar, ko gurin ake kiransa Badar. A yanzu gari ne babba wanda tsakaninsa da Madina akwai kilomita 155. Ka yi tafiya kilomita 55 ka je, in kuma daga Makka ne kilomita 310 sannan za ka je Badar.